Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda ke tabbata ke cewa wanda ake binta bashi Ramadan, shin ya halatta kaman gobe azumi ta ida, gaman gobe za ta yi da azumi yau ta ida haka din wasu suka ce mata ba kyau? A babu illa insha Allah, in da ramuwa ne bai da illa, sai dai in nafila ne baka saba yi ba sai da azumi aka ce kaman gobe ko jibi za ka fara nafila, wannan haram ne. Amma idan farilla ne wannan ba haram bane, abin da suka faɗa ba daidai bane. Allah samu gani. Wa alaikum salam. Da wanda ke cewa me hukuncin mutum ya kafa hoton shi a ɗaki? Haramun ne malam, ba da kyau ka hoto a ɗaki, don duk inda ada ku irin na fotunan da sauransu ka ga mala'iku ba sa shiga wannan gurin. Wani abu ne da ke da hatsari ƙwarai da gaske, kuma ba al'adu bane na musulmi mutum ya kafa hotunan shi a ɗaki. Kuma yanzu hatta in ana ruƙiyya za ka gani aljani zai sha wahala kuma ya kasa huta daga cikin mutum inda akwai hoto a cikin gida. Duk wannan alamu ne da suke nuna bayan hadisan manzon Allah hoto baya da kyau. Kai ƙoƙarin ɓoye shi in ma ka yi shi, kuma akwai malaman da suke ganin can yin sa ma bai da kyau. Kenan ka huta batun wannan abu, wannan ba al'adun musulmi bane. Allah sa mu gane. Alaikum salam wa wanda ke cewa tare da makwabci ta suna nan gida kusa da kusa, amma ba abin da yake haɗa su sai su wata uku wasu haɗu, kuma suka haɗu in ita ma ɗaya sallan ba ta amsa. Haƙƙin makwabtaka ƴan uwa musulmi yana da girma, don sakaci game da shi zai iya kai mutum wutar jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko wata bayar Allah saliha tana sallan dare tana ibadu, da ta mutu shi yar wuta ce. Da aka tambaye shi ya ce ai ba ta, tana musguna ma makwabciyarta. To makwabcin kana da shi ka rinka mu'amala mai kyau da shi tsakaninka da Allah, ba ruwanka da halinsa. In ka mai sallama ya amsa bai amsa oho, shi ya sani, kai dai ka sauke nauyin da yake a kanka. Kuma in ka gan shi ka gaida shi, kakkai sakaci na ka zubar da shara a gurin shi ko ka cutar da shi gami da wani abu. Duk abin da kaga zai cutar da shi ka kawar da abun, ko na ruwa ko na datti duka kawar da shi. In kuka haɗu ka mai sallama, in akwai abu na ihsani ka rinƙa masa, ka rinƙa masa, sai dai in baya so na ihsani sai ka yanke. Amma sallaman kuka haɗu sai ka mishi, kai ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. In shi bai yi ba to shi ka bar shi da nauyi kenan, wanda nauyin nan zai iya kai shi wutar jahannama. Haƙƙin makwabtaka yana da girma ƙwarai da gaske, da haka mutum ya kiyaye. Allah sa mu gane. Kenan ko da wasu mu'amala in kin ganta da ke gaida ta, in kin gaida ta wannan babu gaba tsakaninku, kuma ke kin sauke haƙƙin makwabtaka, ita ce bata sauke haƙƙin makwabtaka ba. Allah sa mu gane. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda ke tambaya ke cewa ita an kawo mata sadaki, wai ya halatta a dalilin haka ta gaida uwar miji? Babu illa kin je kin gaida shi, mutunci ne in kin gaida uwar mijin. Ba komai da mace ce yar uwarki, ba komai ki je ki gaida ta. Ta nesa ma dattijo haka nan kin ta kin ji abu ne mai kyau, ballantana uwar miji wanda har ya kasa da ake ana tsammanin auren zai yiwu. In kin je kin gaida mutunci ne, ba komai insha Allah. Haka din shi ma zai ji daɗi, ɗan uwansa masu ji da uwar mata ji daɗi, kin ga abu ne mai kyau insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Take cewa me hukuncin wajen wankan haila sai an sunce gashin kai? Wasu suka ce wajibi, suka ce ba wajibi ne. To mafi ingancin zantuka da zantukar malamai wajibi ne sai mace ta tsefe gashin kanta gurin wankan haila. Haka manzon Allah ya ce ma Aisha hadisin Muslim, an qudi sha'riki waqtasili, ki tsefe gashin kanki sannan ki wanka. Dan haka malamai diya sun kafa hujja da wannan hadisin na cewa sai an tsefe gashin kai za a yi wankan janaba insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Take cewa mace ta ta wankan haila sai ta ga wani ɗan abun ya ɗan zuba haka nan kamar jini. To shi jinin haila mata suna iya bambanta da wancan jinin. Jinin haila baƙi ne haka, in kin bambanta in ba shi bane sai ki wankan ki, in kuma kin tabbatar da shi ne sai ki tsaida kenan sai ya tsaya. Kuma idan bai tsaya ba in kin cire kwanakin da da kike shi kenan, ko da yana zuba sai ki wanka ki ci gaba da sallar ki insha Allah. Wa alaikum salam wa wanda ke tana yawan mafalkiya kuma tana yawan ciwon jiki da haka. To gaskiya galibi irin wannan abun kina ganin su akwai kambun baka ko wani abun da ba shi bane a jikinki. Kenan ki samu a miki ruƙiyya. Ki samu a miki ruƙiyya a raba ki da wannan abun. Kuma kina iya sai ki samu ganyen magarya sai ki samu guda bakwai ko ki haɗa bakwai bakwai gida uku, sai ki samu dutse guda biyu sai ki daka su. In kin daka su sun yi laushi.
Ko cikin turmin ƙarhe, sai ki daka su cikin turmin ƙarhe, sai ki daka su sosai. Idan sun yi laushi sai ki zuba musu ruwa, sai ki samu ayoyi ki karanta cikin Ƙur'ani na sihiri da amanar rasul da su Allahu da qul huwallahu kafa uku, falaki uku, nasi uku, kuma ki karanta اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما بسم الله أرقيك والله يشفيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقيك. Ta karanta a ciki kina hurawa, sai ki sha ruwan kuma ki wanka da ruwan, kuma ki yawaita karanta alhamdulillah rabbil alamin a cikin ruwa kina sha. Kuma in kin haka baki wannan, ki samu a miki ruqiyya dan a raba ki da wannan abin, dan abin ba banza bane, akwai kambun baka ko tsafi a cikin lamarinki. Allah sa mu gane. Wa alaikum salam. Wanda take tambaya kan sallan tarawih, ya shin mutum zai tsaya ya kammala da limami ko ya bar shafi da wutar ya je gida ya su? A'a, ka tsaya ka kammala tare da limami shi yafi alheri, dan manzo Allah ce duk wanda ya tsaya tare da limami har aka gama sallah da shi, Allah zai ba shi ladan kamar ya yi sallan dare gabaki ɗaya, kamar ya raya dare ne duka. Kenan ka yi sallah tare da limami ka gama har wutri. In ka je gida sai can cikin daren ka tashi sai ka yi raka'a biyu ko huɗu, an baka wannan damar, sai ka ja karatu sosai a ciki. Don sallan dare abin da ake duba shine karatun. Kenan ko da ƙul huwallahu mutum iya ta maimaita, ta maimaita ko sau 100 ko sau 200, 300 cikin raka'a guda cikin dare, sai ka ja raka'a biyu ka ja karatu sosai a ciki. In ka yi sujada sai ka yawaita addu'o'inka a ciki, ko da da yaren da kake ji ne, da Hausa da wannan, ka yawaita addu'o'inka sai ka salamce, kuma sai ka yi karatun Qur'ani, ka yi azkar su subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar da kuma istighfar da sauransu. A haka sai ka ribance daren ka, amma kar ka bar limami ka yanke sallah, ka gama ta da limami. In ka gama sallah da limami za ka samu lada kamar ka raya dare na gaba ɗaya. Kuma in ka tafi gidan ka falka cikin dare sai ka yawaita yin nafilfili haka, ka ja karatu sosai. Dan abin da ake duba cikin sallan dare shine yawan tsayuwar. Kenan cikin tsayuwar ka ja karatu sosai shi ake so. Ko aya ɗaya ka iya maka rinka maimaita, ka rinka maimaita, ka rinka maimaita ta a ciki, sai ka yi wutiri ne ba a yi biyu cikin dare. In ka yi wutiri ta da limami a can, in ka zo gida ka kai wutiri sai ka yi biyu biyu kawai, shafa'i shafa'i kawai za ka yi, kuma ka ja karatu a ciki. Wannan shine insha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ya ce mutum ya kama ɓarawo shi zai hukunta shi da kanshi ko hukuma zai ba su hukunta shi? A'a, hukuma za ka ba su hukunta shi dai. Amma kai in ka hukunta shi da kanka malam, abin da zai biyo baya ƴan uwansa in abin ya bayyana ba za su yarda ba, wata fitina za ta biyo da. Amma hukuma suka hukunta shi ba wanda zai iya ya ce kala insha Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake cewa in mutum ya rasu ana tura vocal haka ko addu'o'i to ba tare da rubutu da haka nan, shin wannan ya zama matsayin addu'a? Addu'a ce, zai zama matsayin addu'a kuma da ta'aziyya, kamar vocal ko kamar rubutu ka rubuta ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata, sai kai vocal. Amma da za ka yi vocal zai fi akan rubutu, dan addu'a dole sai an motsar da harshe. Amma kai rubutun man sha zai tsaya a madadin wannan insha Allah. Kuma ta'aziyya galibi cikin group za gani wani zai jefo cewa wani ya rasu sai a mai ta'aziyya, amma maimakon a yi ma 'yan uwan ta'aziyya sai a tarin jiha cikin group, haka kuma ba daidai bane. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mace mai juna biyu da kuma mai shayarwa yake tambaya idan azumi ya kama ciyarwa za su yi ko azumi za su yi? In sun ga suna iya sai su yi azumi, in kuma sun ga haka bai yana wannan kinsu sai su yi ciyarwa, babu illa har ga Allah, ba rama za su, ciyarwa za su yi. Kusa wani ke ta mace ce ta sha azumi kuma bata rama ga azumin nan ya zo, ciyarwa za ta yi? A'a, shi azumin da ta bari dan misalin ciwon kai ko wani cuta, wannan ba a ciyarwa kan shi, rama za ta yi. Yanzu kenan ta zo rama har da ciyarwa saboda sakacin da ta yi bata rama ba har ga wani azumi ya zo, kamar yadda mazhabar Hanafi suka ta akan to shi ciyarwa zai kasance a madadin sakacin da aka yi na jinkiri. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ke cewa wasu ke cewa suratul A'la da Ghashiya su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta A Juma'a kuma da nafilfilin dare. Kamar mutum bai karanta su ba, suna ganin kamar bai koyi da sunna ba. Gaskiya ba ne malam. Annabi sallallahu alaihi wasallam mafiya yawa yana karanta wannan surorin, amma bai kayyada ba, ya ce abin da ya sawwaka ka karanta, abin da ya sawwaka ka karanta. Wata rana kuma ka samu dan ka karanta wannan, kuma ko da ba karanta su babu illa, mustahabbi ne wata rana ka karanta wannan surorin. Amma a ce in baka karanta A'la da Ghashi a Juma'a babu Juma'a, wannan ba gaskiya ba ne. Malamai ba su taɓa ba da wannan fatawar ba. So ba duk wanda ya bani fatawar mu kuma amma yayi kuskure, ba dalili. Wannan abubuwa mustahabbi ne ka karanta wata rana in ka samu dama, amma kuma duk abin da ya sawwaka na ƙwarin ka karanta daidai ne insha Allah, har ga Allah babu illa. Wa alaikum salam. Da wannan ce a Ramadan ana zaune da mata a cikin class. Da Ramadan da ba Ramadan dukkan samala illa ne. Wannan ba tsari ba ne na musulmi a haɗa iya mata da maza a wado guda, kuma zaga wasu galibi ba hijabi, ba sutura mai kyau. Kaga to kenan kai ka ɗau mataki ka kare kanka, ka bar kallon su, kuma kaka zama tare da su a tabul guda ɗaya. Da za a tsara maza su kasance gaba, mata a baya, kuma su riƙi shiga irin ta musulunci. Amma galibi yau mutane za ka gani kare abincinsu suke, ba ruwansu da addininsu. Da haka ake samun matsala game da wannan. To duk da cewa an samu matsala, to kai ka rinka karewa, kakka zira musu ido, kakka kalle su, kuma sun yi abin ba daidai kana iya ka musu nasiha, kuma kakka zamna tare da su a tabal ɗaya. Amma yau za ga galibin musulmi, za ga wasu shugabanni a lekwalkin kamar dabbobi suke, ba san ma abin da attafe da su a duniya. Su kurin gurin su su kare abincinsu kawai. To abinci ba sai ka yi haram ba, ko da baka aikata haram, zaka abin da Allah tsaga maka shi dole zaka ci shi, ba zaka mu sai ka cinye shi ba. Amma shaidan yana wasa da hankalin mutane, sai ga mutane sun bar wannan tsarin, sun bar kishin addinin, suna kare abincinsu, kuma abincin a haka ba zai albarka, kullum cikin wahala har su mutu. To duk da haka dai kai ka kare, kai kishin addinin ka, kakka tsaya kana hira da mata ko kana tafiya tare da su a titi, yanda galibi yanzu 'yan lakwal suke yi. Ka kiyaye wa'annan ababen duka, wannan aikin shaidan ne, ba tsari ba na musulmi. Maimakon musulmin da suke gurin su yi kishi, suna yakar wannan abun, amma ba ruwansu, ba su damu ba, da yake ba sa kishin addinin su, suna kishin abincin su fiye da addinin su. Allah sa mu gane. Alaikum salam. Ta wannan shin ka zo masallaci, yaro ƙarami yana safin gaba, kai babba ka ja shi baya, haka ya dace? In dai yaron ba ƙarami ba ne wanda zai gudu ya bar safu ba, bai san abin da yake ba, in dai mai hankali ne, wannan haram ne, bai kamata ba kai wannan, kai ta'addanci akan gurin samala. Dan yara ma ana son a tarbiyyantar da su su rinka riga riga zuwa ga safin farko. Ka cire shi malam, ai ka karya masa wannan kuzarin. Wannan abin da kai haram ne har ga Allah subhanahu wataala, abin zai iya taɓa sallar kamala. In dai yaron yana da ɗan hankalin da zai iya tsaya cikin safu a ƙara, ba zai gudu ya bar safun ba, to wannan ka cire shi malam, ka yi illa, bai dace ba. Wa alaikum salam. Wannan ke cewa galibin yi mafarki sai ga abun haka ya wakana a gida, to don haka abun ya daure mashi kai. Babu wani abun daurin kai. Shi mafarki matakai ne guda biyu malam. Idan mafarkin ya kwanta maka a rai, ka ji daɗin sa, to ka sanar da wanda yake son ka da alheri. Idan kuma mafarkin abin da ya ɓata maka rai ne, bai kwanta maka a rai, wani kamar musiba haka nan ka gani, to annabi cika ka faɗi ma kowa, sai kai tofi, kai isti'aza, ka nemi tsarin Allah daga shi, ka ce a'udhu billahi samin alim minash shaitanir, sai ka tofa akan hannunka na hagu so uku, ba zai cutar da kai, sai ka ɓoye shi akan kowa. Wannan shine. Amma cewa ka ga mafarki ya wakana haka yanda ka gan shi, wannan ba illa bace, kuma ba nuna cewa wani abu ne. Yanzu wata za ga kayi bulaguro a lange-lange, sai ka ga kuma Allah ya kaddara kayi bulaguro a cikinta. To abun galibin ka sa ma ranka wani abun, sai ka gan shi haka ya wakana. Amma ga mutum da ya bi matakan da manzon Allah ya ɗora ka akai. In abun ya kwanta maka a rai, ka sanar da wanda suke son ka da alheri. In bai kwanta maka a rai, ka yi isti'aza, ka nemi tsarin Allah daga wannan abun da ka, sai ka tofa akan hannunka na hagu sau uku. Allah samu gani. Alhamdulillah, wannan shi yana wata ƙauye ne mana, zaka gan suna kakkarya harufa. To harufa malam ba wata ƙira'a daban, ƙira'a dukkan su harufan su daidai ne. Kha'un kha'un take, dalun Dalun take, dadun dadun take, ha'un ha'un take, kha'un kha'un take. Dan wa musulmi, in ka ga mutum yana ɓanna ta nan ɓangaren, to bai san Qur'ani ba. Ka ja kunna shi, tsoron Allah, ya karanta daidai yanda ake karanta. Babu wani cewa wannan Warashu ne, wannan Hafiz ne, wannan ba gaskiya ba ne malam. Wa alaikum salam. Da wannan ke mace ne take jira kwana shidda shidda take na haila sai ta yi wanka. Yanzu abun ya rikice mata sai ta kai har 12 bata ga tsarkinta ba. To na farko dai mata akwai wanda suna iya bambanta tsakanin jinin haila da jinin jijiya. Jinin jijiya ja ne, jinin haila baki ne. In tana iya bambanta to ta yi aiki da bambanci. Da zaran ta samu ranar shiddan ta gani na bakwai kin ya zo wani kala bai da kabri, ba baki bai ne sosai, ko da yana zuba wani jinin jijiya na, sai ta yi sallah ta yi azumi. Kuma in ba ta iya bambancewa, sai ta in ya rikice mata sai ta koma al'adar ta da. In ta cire kwana shidda, sauran kuma ta yi sallah a cikin su ko da jinin yana zuba. Haka za ta yi aiki insha Allah. Alaikum salam. To wannan yake cewa galibi a mutane za ka gan suna ɓata mashi rai, in kuma yayi afuwa haka ɗin zai haifar da su ƙara tsagiranci a cikin walakanta shi, a cikin bashi baya. Ya zai mu'amalance su? To yanda za ka mu'amalance su kenan, ya kasance duk wata mu'amala ka yanke ta tsakaninku da su, sai afuwa, sai wannan sallama kawai. Da kun haɗu ku yi sallama kawai, shikenan, sai ka datse ƙofar, kakkai wata mu'amala tare da su ta wani ɓangare, dan abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Da a ce sun ɓata maka rai kayi afuwa, haka ɗin zai sa su gyaru su koma akan daidai, wannan sai ka ci gaba da haka ɗin. Amma in kana yin afuwa kuma abun yana suna ƙara tsageranci da wannan, to ka yanke wannan, ka rufe wannan ƙofar, ba alheri ba ne. Korin sallama kawai ta haɗa ku shikenan. Allah samu gane. Dan gaba, rashin sallama shine gaba. Amma wata mu'amala wanda za ta sa abu na sakin fuska da na kuma afuwa, in za ta haifar da matsala, to a datse wannan ƙofar zai fi alheri. Ya kasance sallama ce kawai tsakanin ku da su insha Allah. Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Wannan yake cewa me hukuncin mutum iskan da ake tura ma mutum da saura da wannan kambun baka, a ba mutum laya a ce na kariya ne? Wannan shirka ne, kafirci ne malam. Ba abin da zai ƙara maka illa walakanci kawai. Illa ya walakanta ka, ya raunaka, ya rauna imaninka, in ma bai tafiyar da shi gaba ɗaya ba. Shi Allah da ya kaddari samuwarka, ya kaddari akwai tsafi, akwai kambun baka, kuma ya bayyana maka hanyoyin da za ka bi wanda ba za su taɓa imaninka don ka kare kanka daga wannan sharrin. Kuma in abin ya kama kama, ya bayyana maka hanyoyin da za a bi a warware shi. Amma laya ya ce maka, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ce maka wannan shirka ne, kadda ka bi ta wannan hanyar malam. Kar kuma a baka wasu magungunan da aka yi amfani da sunayen wasu wanda ba Allah ba, su ma za su raba ka da imaninka. Don haka kenan dole ne ka tambayi malaman sunna su bayyana maka matakan da ake bi don a samu kariya kuma daga iska, daga makamancinsu. Kuma hakan abun ya kama kama akwai matakan da ake bi na ruqiyya don a rabu da wannan. Amma a baka laya da wani kambu da guru da wani rubutu, duk wannan ba gaskiya ba ne, baya da alaka da addini. In bai raba ka da imanin ka ba, to ba zai amfane ka ba malam. Zaka ga yanzu in kana tsoron iska, ko da wajen boka ka je baka wani magani, sai gani mi kamar abun ya kare ka a zahiri. To duk da cewa in ma baka kariya ɗan jarraba shi daga Allah, abun ba gaskiya ba ne, kafirci ne. To wannan ma haka ne, duk abin da shari'a ta ce ka daina shi, ka bar shi, shine alheri dan uwa musulmi. Ka bi abin da shari'a take so na ɓangaren kariya daga iska, daga kuma wancan abun in ya same ka, ka bi hanyoyin da ba za su taɓa imanin ka ba, ka rabu da wannan lamarin. Allah samu gani. Alaikum salam. Wanda ya ce shin mutum an ba shi irin wannan laya na karewa daga iska, daga mayu da sauransu, shin ya yi amfani da wannan lamarin ko dai akwai wata hanyar da ake bi? Ha, dan uwa musulmi, wannan abin duka jahiliyya ce. Jahiliyya ce dan uwa musulmi, bai da alaka da addini. A baka wani abu a ce ka kare kanka daga duk ba gaskiya ba ne. Yanda zaka kare kanka dan uwa musulmi, ka zamanto mutum nagari mai bin Allah yanda Allah yake so. Ka yi wata da'a ga Allah, ka nisanci abin da Allah baya so, kuma ka yi riko da azkar, yawan karatun Alkur'ani, azkar inda manzon Allah ya karantar, na bayan sallah, na barci, na azhar, na kuma bayan la'asar, na duk ka kiyaye irin waɗannan. Ta haka za a samun kariya. Allah ya kare ka daga kambun baka, ya kare ka daga tsafi, ya kare ka daga iska. Kuma abun Allah kaddar ya same ka ma, a bi ta hanyar ruqiyya ta sunna, Qur'ani da sunna, A raba ka da abin da kake fama da shi. To Allah subhanahu wataala da ya kaddare akwai wanda bai barka haka a cikin duhu ba, ya bayyana maka komai. Sai da musulmi su ne suke sakaci, ba sa tausayin kansu, suna sakaci game da wannan lamarin. Dole dan uwa musulmi a yi wasa da hankalinsu. Allah samu gani. Assalamu alaikum. Wanda ke cewa wata ce tana da juna biyu yana bata wahala, azumi za ta ciyar ko za ta yi azumi? Ta yi ciyarwa. Ta yi ciyarwa kawai, Allah ya ɗauke mata insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wanda yake cewa matan shi ne in ya tsora musu doka ba sa bi kuma ba sa sa hijabi, shi dan iza zuwa dan izala. To ai dama mace za ka aure ta ta rinka tafiya akan dokoki na Allah kuma a ƙarƙashin umarnin ka. Inda haka bai samu na ƙona ka za su yi gara kai gabas su yi yamma, zai fi muku alheri. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da mai hukuncin macen da take ita bata sa kamshi amma tana sa ma zanin goyon ta na ɗanta ko kayan ɗanta, in ta wuce ana jin wannan? To duk ɗaya ne, ai kamar ita ta sa ne kenan. Ta kiyaye wannan abin ɗanta, za ta je gari kar ta sa mashi irin wannan. In ta sa ma ta wanke kayan tukunan sai ta goye shi. Amma da zaran ko shi ma ta zama mai aka je a kamshin ta, to kamar ita ta shafa ne, tana da laifi har ga Allah subhanahu wataala. Kenan ta kiyaye wannan abu. Wa alaikum salam dallah. Wanda yanda ke tambaya kan wanda baya cikin gari yana cikin bulaguro, sallan juma'a ya zai bar sai an dawo, sai an dawo kurin da lokacin azhar ya rana ta yi zawali kurin kai sallar ka. Alaikum salam wa rahmatullah. Wanda yake ce mutum ne karatun da ba a bayyana murya sai ya bayyana murya, da ya ta can ƙarshe sai tana ce ba a bayyana murya, sai ya kasa kasa da murya. Yanzu farko zai koma ko a'a ba za ka koma farko ba, za ka ci gaba akan wancan na da sai ka yi ba'adi. In ka koma daga farko in dai da gangan ne to abin zai iya taɓa sallah, in kuma jahilci ne baka san hukunci ba sai ka yi ba'adi insha Allah. Wa alaikum salam wa wannan tambaya yake cewa game da sallan asuba. Game da sallah asuba yake tambaya, akwai hadisai wani wanda yake cewa ku bar gari sai ya waye sosai ya yi haske, akwai kuma wanda wani yake cewa idan alfajir ya keto ku yi shi da duhu duhu. La, shi hadisin da ya ce asfiru bis subhi fa innahu a'zam li ujurikum, ku bar gari ya waye hayya ya masara haka ya fi lada, wannan hadisin an shafe shi. Wannan hadisin an shafe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallan asuba ne idan alfajir ya keto. Alfajir kuma a lokacin nan yana haɗe da duhun dare, haske nan da ke haɗe da duhun dare kamar ruwan wanke-wanke zaka gan shi. Wannan shine alfajar sadiq. Amma wancan da ke cewa hadisin ku bar har safiya gari ya waye ku yi sallah, wannan hadisin an shafe shi, mansukhi ne yanda malamai hadisi suka yi bayani. Dan annabi in ya gama sallah ba ka iya bambance mutumin da yake tafiya shin mace ne ko namiji ne. Kenan wannan kenan yana sallah bi ghalas. Ghalas shine hasken asuba wanda yake haɗe da duhu kenan. Wannan abin bai kamata ya kawo musu kucece kucece ba, in ba su san hukunci sai su tambaye malamai su fayyace musu lamarin. Allah samu gani. Wa alaikum salam. Wannan ke cewa sahu na biyu daga ina yake fara? Daga daman limami yake fara, wannan shine sunna. Na farko kuma daga tsakiyar limami, na biyu daga daman limami, wannan shine sunna. Wa alaikum salam. Wannan yake tambaya akan lokutan da ake sa na kalandare in nan, wannan ya hukuncin su yake? To wannan ba a ce a dogara akan su 100%, amma galibin ka duba a alfajar wanda suke kayyada shi a kalanda, za ka ga galibi daidai yake da fitowar alfajar. Don galibi mun kiyasta shi da wannan. In suka ce misalin sallar asuba da 20 yake to alfajar, da ka ɗora minti 5 a kai zaka gari ya waye kenan. Baya da illa aiki da wannan kalandar, sai dai in an tafka kuskure a ciki to a rinka auna shi da hadisan manzon Allah sai a yi amfani da shi. Amma galibi kuma za ka gani yana tafiya daidai da yanda addini ya tsara lokuta. Da ka ɗora minti 5 za ga alfajar ya gari gaba ɗaya ya waye akan abin da suka ce. Kenan wannan yana nuna cewa akan daidai suke ba akan kuskure ba. Allah samu gani in aka aike su babu illa. Wa alaikum salam. Wannan yake ce mutum ne ya shiga yayi wanka haka na jin daɗi, sannan yayi wankan janaba da buta ɗaya. To in dai butan nan ya mamaye gangan jikinka duka, to wankan ya wadatar, ko baka yi arwalla kana iya kai sallah da wannan wanka. Amma in dai bai mamaye gangan jikinka duka ba, ya wanke wasu gabbai bai wanke wasu gabbai ba, wannan wankan ba zai wadatar ba, sai ka sake wanka. Wa alaikum salam. Wannan yake gami da nafila, ana yin biyu ana yin huɗu, ya ake yin su? To nafila akwai wanda ake yin biyu, akwai wanda ake yin huɗu. Kaga kamar na azahar Kamun azhar raka'a huɗu za ka yi. To huɗu in kai ya halitta ka yi su da tahiya biyu sallama ɗaya, ko ka yi tahiya biyu sallama biyu. Duk manzon Allah yana yin haka. Kuma kamin la'asar ma manzon Allah yana raka'a huɗu, ya tahiya biyu sallama ɗaya kenan. Duk wanda kai kenan sunna ne, ko kai tahiya biyu sallama biyu, ana irin wannan insha Allah. Wa alaikum salam. Ta wannan shi za ta da iqama akwai wanda suke istighfar sai su ce Allah ko Allah ko la istighfar a wannan gurin biɗa ne mala, bai da asali addini. Kamar mutum ne ya ce atisha sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad, kaga wannan biɗa ce bata da asali addini. In za a yi iqama babu wani istighfar da ake, iqama ce kai tsaye ake yi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ke tambaya ke ce mutum ne a cikin azumi yana barci rana sai ya ga wandon shi ya jiƙe, ma'ana ya maholki, to me hukunci azumin sa? Azumin sa bai taɓa ba, yana nan kurin wankan janaba ne zai insha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ya tambaya game da mata idan ba sa jin maganan mijin suna karya doka. To dole ka zaunar da su ka kwatanta musu addinin Allah. Shi dama aure an yi shi don ibada ne. In za su bi dokokin Allah sai ku idan ba za su bi dokokin Allah gara ka rabu da su, yayi kasu ƙone ka. Allah samu gane.
Wa alaikum salam. Ta wannan ke cewa idan Kirista suka baka abinci shin zaka ci ko ba zaka ci ba? To Kirista na da su suna akan addini daidai wanda Annabi Isa ya karantar da su, kuma suna kaɗaita Allah. Amma na yanzu mushrikai ne, da haka kenan abincinsu da abincin arna duka ɗaya ne. Kenan mutum ya taka tsantsan game da shi kada ya ci, don saboda gudun najasan da suke amfani da ita.
Wa alaikum salam. Ta wannan ya ce wani ne bai da lafiya na sayan shi magunguna da abinci amma kuma baya sallah. To don haka ya halatta ya yanke wannan alaƙar da shi. Eh, in dai wannan alaƙar za ta sa ya fara sallah ya ji tsoron Allah ya dawo, gara ka yanke ta, zai fi alheri. Dan duk addini ma an gina shi akan kawo gyara da kawar da barna ne. Amma kuma wannan alaƙar ba za ta sa ba zai yi sallah, yanke da shi ba zai sallah ba, to gara ka ci gaba da kula da shi, ka mishi nasiha, la'alla Allah zai sa a dalilin nasiharka ya da akan daidai insha Allah. Allah samu gane. Alaikum salam. Da wannan yake ce hasali gayyatar buɗe juma'an da ake yi yana da ta falla ta musamman akan wasu masallatai ya hakan na da koma ba da wata falla ta musamman haka. Kuran da yan an buɗe masallacin juma'a ana son da yan uwa su je don mutane su san da cewa wannan ma juma'a ne, su rinka zuwa abin ya yaɗu kawai ne, amma bai da wani lada na musamman a ce in ka je sabon masallacin juma'a ga ladan da gare ka, ba da asali addini. Allah samu gane. Alaikum salam rahmatullah. Wannan yake cewa shan akwai ta addu'a ta musamman don mutum ya yi ta don ya samu biyan bukatunsa na yau da gobe, don ya samu kuɗi. To in wa musulmi, idan kana son ka samu biyan bukatunka ga Allah, babban matakin da ya kamata ka kyautata alaƙar ka ga Allah, ka zamanto mutum mai yawan da'a ga Allah subhanahu wata'ala. Ka rinka yin da'a dan umarnin Allah ba dan biyan bukatunka ba, dan ba ama Allah wayo. Idan ka yi haka to Allah sai ya karɓe ka, ka zamanto na Allah. Idan ka yi addu'a sai Allah ya karɓi addu'arka. Amma mutum ya kasance shi ba bai da'a ga Allah, ba jin tsoron Allah wajen sabo, wani bukatun shi in ya shiga matsala yana neman addu'a a bashi don ya addu'a bukatunsa su biyo malam. Wannan abun baya sa Allah biya maka bukatunka malam. Idan kana son bukatunka su biyo su a biya maka, ya yaye maka matsalolin da ke fama da su, to babbar hanya shine ka zamanto nagari, ka zamanto mutumin Allah mai da'a ga Allah, mai barin abin da Allah baya so, mai yawaita addu'a. Yawaita addu'a zaka yawaita ba dan bukatunka su biya, a'a, dan saboda abin da'a ne ga Allah. Sannan in ya so bukatun su biyo baya. Amma ya kasance tun a karon farko bukatun ne yasa kake yawaita addu'a, to wannan ba abin da zaka gane cikin addu'ar ka. Allah samu gane.
Alaikum salam. Da wannan ke cewa wai ake cewa wanda ya halarci masallacin juma'a har guda bakwai wuta ta haramta akan shi. Wannan ƙarya ne, tatsuniya ce malama, gaskiya ba ne. Ko ka hadace dubu ma ba lallai ba ne ka shiga aljanna. Allah samu gane.
Wa alaikum salam. Da wannan yake kana cikin nafila aka tada sallan farilla, ya za ka yi? Yanke za ka yi kai tsaye. Ko da kai raka'a guda kana cikin raka'a ta biyu da an tada sallah yankiya za ka yi. Annabi ce an tada sallah an rufe ƙofar duk wata sallah sai sallan farilla. Idan baka daina ba in kai to in azhar ce kaman kai raka'a shidda, in asuba ne kai raka'a huɗu. To duk wanda da gangance haka nan sallar shi ta rushe mala. Kenan ana tada iqama kurin ka yanke sallar. Allah samu gane.
Wa alaikum salam. Wanda yake ce mutum ne yana ya shiga masallaci da waya, an kira waya tana damun mutane, shin zai duka ya ɗauki waya?
Asalin cikin sallah, ɗan uwa musulmi, ba a son irin waɗannan ayyukan duka. Tun a karin farko za ka shiga masallaci, ka ji tsoron Allah, ka kashe wayarka, ka kashe wayarka. Don saboda kukan waya a cikin masallaci yana damun masu sallah, wannan shi ma laifi ne mai zaman kansa. Kuma ka aje a ƙasa ka duka ka ɗauki waya, wannan shi ma wani abu ne, ƙari ne cikin sallah, ba a son haka. Da haka tun a karin kamun ka shiga kashe, in baka samu ba a cikin, idan ka shiga ka barta aljihunka, wanda inda za ta yi kuka ma za ka iya kashe aljihunka, amma ka duka ka ɗo waya ka tashi, wannan kuma wani ƙari ne a cikin sallah wanda sakacinka ne haifar da shi. Ba a san irin wannan sakacin a sallah. Allah samu gane. Wa alaikum salam. Allah, wannan mutum yake cewa inda kai hutsari, shin nan za ka yi tsarki a kan shi ko gefe za ka koma? Duk wanda ka yi ɗaya ne, babu illa insha Allah. Dan fitsarin da kansa idan aka ɗau ruwa mai yawa aka zuba masa, gurin ya tsarkaka, ya tsarkaka. To kuma in tsarki za ka yi, amma akan bawalin da kai ka yi tsarki ko ka koma gefe, babu illa. Kuma wani wanda ake cewa na istibra'i da kuma matse al'aura na duk wanda bai da asali a addini ma. Kurin da fitsarin ka tabbata ya gama, kurin ka wanke al'aura. Idan kana jin tsoron kada wani ɗigo ya zuba wandonka, da ka tashi sai ka cika hannunka da ruwa, sai ka watsa gaban wandonka, shikenan. Shedan ba zai same ka wasu wasi ba. Allah samu gani. Alaikum salam. To wannan yake cewa ta ƙarshe addu'o'in da manzon Allah yake, akwai wani malami shi dan tsabar gaggawa ko baya karanta addu'o'in da wuri ke salamcewa. Shin ya salamce kai ma za ka salamce ko sai ka yi addu'a, karanta addu'o'in sannan sai ka salamce? Dan irin wannan ratan tsakaninka da limami babu illa insha Allah. Dan ka san wasu limaman da kansu ma sun jahilci muhimmanci da roman da yake cikin waɗannan addu'o'in, sai su takaita akan tahiyya kawai, ba sa salati akan manzo, kuma wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ga sallan su. Kenan irin wannan kai sallah a bayan su, ka cika sallar ka, ka yi addu'o'in ka wannan, sannan sai ka salamce. Haka din babu illa, dan su akan kuskure suke. Kenan ma limamin in yayi kuskure a bar mai kuskuren sa, in yayi daidai a bi shi a yi daidai insha Allah. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda ke bai sallar isha'i ba, ya manta, ya barci da sai ya tashi, ya zai yi? Ita sallah idan ka manta ta a lokacin da ka tuna, misalin ko sallah asuba ce, in ka manta baka yi ta ba, a isha'i ka tuna, to kai tsaye ka tashi kai sallar nan, wajibi ne. Kai tsaye da ka tuna ta kai arwala kai sallah a lokacin. Haka Qur'ani ya karanta, wa aqimis salata allati li dhikri. Duk wanda ya manta ko ya barci ya manta, to yi sallar a lokacin da ya tuna. Sallar isha'i in asuba ne, da ka tuna ta kai tsaye ka je kai arwala ka yi ta, dan wa musulmi, ba ta da wani kafara sai wannan. Kakka ce a sai an yi isha'i tukunan ka lala wace maka. Haka din ba daidai ba ne. Yanda addini ya karantar haka za ka yi, kuma shi addinin za ka yi shi yanda Allah ya tsara, yanda kuma Allah yake so, akan muradin Allah, ba akan ra'ayinka ba. Kenan da ka tuna ko da da hantsi ne ko da rana ba kai isha'in ba, kai tsaye za ka je kai arwala kai sallan isha'i. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wanda ke jami'a hukuncin cin bashi na Airtel ko na Orange in kiredin ka ya ƙara? Bai da matsala, wannan bashi ne kawai, baya shiga cikin kuɗi da ruwa. Idan kuɗi da ruwa baya shiga cikin wannan babin. Allah samu gani. Wa alaikum salam. Da wanda yake ce mutum ne ya manta tahiyya ta tsakiya sai da ya tashi, ya zai yi? To shi ka'ida ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ka manta tahiyya ta tsakiya, idan ka tashi ko ana tasbih kada ka dawo, ba daidai ba ne, haramun ne ka dawo. Sai dai ka cika sallan ka sannan sai kai kabli, sai kai kabli. Wannan shine. Ko ka tuna ma baka dawowa, haram ne ka dawo bayan ka cire hannayen ka da sun bar kasa, ba za ka dawo, ka miƙe ka gama sallan ka sai kai kabli. Wannan shine ka'ida inda sunna ta karantar. Allah samu gani. Wa alaikum salam. Da wannan yake cewa mutum ne ya sa kofi da isha'i, amma niyyarsa da asuba zai fitar da shi, me hukunci haka? Laihi ba laihi ban dan wa musulmi, amma idan ka sa kufi a isha'i, ba da isha'i zaka sha a kansa ba, dama sai ka arwallah, ka gama arwallah sai ka sa kufi. Yanzu kuma idan arwallan ta warware kamar sallar asuba, in ka tashi arwallan ta warware, sai ka sake arwallah, sai ka shafa akan kofi kawai, sai ka sallah da shi. Kama azhar in ka fitar ka jefar, shikenan hukuncin ya rushe. Kenan azhar in ta dole ka wanke kahuwanka, baka shafa akai tun da ka cire shi, hukuncin ya rushe kenan. Amma ka sa shi babu illa. Da isha'i ka sa, asuba in kai sallah sai ka fidda shi. Da ka fidda shi kenan, dama shi na gida an iyakance masa kwana ɗaya ne. Kenan kai asuba ka shafa, da asuba za ka fara har zuwa asuba ta gobe. To Da azhar ko la'asar sai ka cire shi, shikenan ya rushe. Yanzu dole ka wanke kafafuwanka in ka yi arwalla. In dai arwallan kuma bata warware, sai ka ci gaba da sallah insha Allah. Wa alaikum salam wa wannan yake cewa akwai wasu na kamar yan metiyo haka za su ci gobe za a yi rana sosai. Wani ya ce a wannan gaibu na babu. La, wannan ba gaibu ba ne mala. Wannan ana ce masa ilmu wannan tasyir, bai da illa. Wannan wanda suka karanci fannin suna iya gano da wani hasashe cewa gobe za a yi rana haka. To ta yi kasance tabbas, ta yi kasance ba haka ba ne, sun yi kuskure. Amma wannan ba daga cikin ilimin gaibu, don wannan sun karanci fannin suna iya su gani yanayin duniya, na'urin su ba su cewa gobe ga zahin da za a yi. Wannan babu illa insha Allah, ba shiga cikin ilimin gaibi. Kamar misalin mace mai juna biyu, ba wanda sabon shi cikin cikinta, amma aka yi eko za a iya gane ɗa namiji ko ɗiya mace ce. Wannan ai bai cikin gaibu, wannan Allah ya bayyana shi a zahiri, amma wanda ya yi ilimin zai iya gane. Wannan babu illa insha Allah. Wa alaikum salam. To wannan yake cewa watan Ramadan kowanne dare mutum sai ya niyya ko dai niyya ta gaba ɗaya za ka yi? La, wannan duka wani saɓani na malamai, amma da bai da tasiri. Dan duk wanda ya tashi ya yi sahur ko ya kudirce a zuciyarsa gobe zai yi azumi, niyya ce kawai. Kuma niyya na baka iya rabuwa da ita, kowanne dare sai ka yi ta. Dan zaka tashi ka ajiye sahur ɗinka ko ka ce gobe zan yi azumi, to niyya ba iya ajiye ta mala, ba iya rabuwa da ita. Zagan kullum sai ka jaddada ta, sai ka jaddada cikin dare. Wannan shine kenan, kowanne dare ka tashi in kai suhur, wannan niyya ce insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Wani yake wa iyayenka suna raye za ka musu karatun Qur'an ka ladan ya la, sai bayan sun rasu. In suna raye ka musu addu'a ne, in ka tuna su ka musu addu'a yanda Allah subhanahu ya umarce ka. Rabbi irhamhuma kama rabbayana saghira, rabbi rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Zaka musu addu'a, amma wani aiki haka nan kamar da karatun Qur'an ko wannan bayan rasuwar su zaka insha Allah. Alaikum salam wa barakatuh. Wanda ya bai isha'i ya suke mutan sa sallan tarawih, kurun shiga da niyyar isha'i zaka yi. In suka yi biyu sai ka zamna, in suka zamna kai sai in suka salamci kai ka salamci, sai ka tarda su kuma cikin waccan sai ka cika sallah. Haka zaka yi sallah insha Allah, babu illa. Alaikum salam. Da wannan jaram ko azumi ake yin sa a jere ko a rarrabe, duk wanda kai ɗaya ne insha Allah. Su dai almuhim karamka su dai a same su gaba ɗaya insha Allah. Alaikum salam. Da wannan shi yana wani guri ne inda babu masallatai na sunna, yana bin wasu wanda suna yin kunutu cikin sallar asuba kuma suna yin addu'a na jam'i. Duk wannan bid'o'i ne wanda ake yin su. To in dai suna yin ruku'i daidai, karatu daidai, wannan ka bi su, amma tarkacen su wancan sai ka bar musu na addu'an da suke, kuma kunutun suke ba matsala insha Allah. In ka kyamaci abun a zuciyar ka ma ka kubuta har ga Allah subhanahu wataala. Amma ka samu na sunna ka bi na sunna, ka bar wa'annan insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan yake cewa suna tare da iyalin shi ne, babu girmama ta ɓangaren ta, babu wani jituwa haka nan, to me hukuncin wannan lamarin? To na farko dai galibin mata haka suke. Abu na farko kenan, ka yi haƙuri akan lamarinta. Abu na biyu, ka yawaita mata nasiha, don haƙuri akan mata shi ma ibada ce mai zaman kanta. A dalilin haƙurinka sai ga Allah ya sauwaƙa maka ta wani ɓangare abin da baka tsammani. Kuma ka ci gaba da yawaita yin nasiha yau da gobe insha Allah. A dalilin nasihar ka, in dai don Allah ne kai, to Allah zai karkatar da hankalinta ta yawo akan daidai. Kaga wannan shi da kansa ba karamin jihadi ba ne. Allah samu gani. Wa alaikum salam. Wannan yake akwai wasu surori guda bakwai da suke fara da sabbaha da yusabbihu, su guda bakwai wanda nan ƙasa suke. Ka ɗauka daga suratul Hadid, suratul Hashar, suratul Taghabun, ka ɗauki da kuma suratul Jum'a da A'la, su guda bakwai suke fara da sabbaha da yusabbihu. Shin a cikin dare ka karanta akwai wata aya a ciki tafi aya 1000 a gurin Allah? Eh, haka manzo Allah ya faɗa, amma bai bayyana ayar ba. Kenan wanda yake son ya dace da su ya karanta surorin nan bakwai gabaki ɗaya. In ka karanta, za ka karanta wannan ayar a ciki. Annabi ya ce karanta ayar nan sau ɗaya ya fi karantar aya 1000 a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadisi na manzo Allah.
Wa alaikum salam. Da wani ya ce ya sayi wani abu yana cikin mota, cikin bulaguro, kamin ya bada kuɗin mota ta ɗaga, kuma bai san yadda zai aika mana kuɗin. Kai sadaka da su a kan shi, Allah zai isar mai da sako insha Allah.
Assalamu alaikum. Malam, ni tambaya ta ita ce, kamar baƙo ne ya zo gida kwa, ya zo gidan mutane, to da ya zo gidan mutane, gidan dai su kamar irin su abinci ya yi saura haka, ba su ba ma almajirai ko kuma mutane su zo neman ruwa haka dai, su dai ba su ba su ba. Ya ne shi baƙon nan yana da incin ya bada kan ba su so ma ana bada haka?
Wa alaikum salam. Da wanda ke ji mutane in suka shiga itikafi sai a samu wasu malamai suna musu nasihohi haka nan. To in dai suka kulla alaƙar wani nasiha da itikafi suka ce dole sai an yi haka, ta wani bid'a ce. Amma kurin ta kama mutane suna itikafi a masallaci, wani ya zama musu nasiha, wannan abu ne mai kyau insha Allah. Alaikum salam. Da wannan yake cewa mutum ne yana cikin hali na buƙata, shin ya halatta ya roƙo? Bai halatta ka yi roƙo malam, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka bukatunka, kakka allaka bukatunka akan mutane, Allah zai buɗe maka ƙofa daga sama na talauci malam. Allah samu gani. Eh, haka ne, duk wannan yake cewa annabi yake duk wanda ya buɗe ƙofar roƙon mutane Allah zai buɗe maka ƙofar talauci daga sama. Haka ne, wannan hadisi na manzon Allah kenan. Duk matsalar da kake ciki kai ƙoƙarin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai sama maka mahuta. Kada ka rataya zuciyarka akan mutane, wannan raba alaƙa ne da Allah, ba da kyau insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan ke ce mutum ne zo bako gidan mutane, amma mutanen nan abinci ya rage ba su ba almajirai, shin ya halitta shi ya bada? A'a, kai bako kuma ka zo bakunta, me lamarin ka shiga cikin lamarin mutane? Kar ka shiga, inda kana iya kai nasiha kai nasiha, amma da ka ɗau abu ka bada ba da izinin su, wannan garaje ne. Allah sa mu gane kuma. Wa alaikum salam wa wannan yake cewa mutum ne ya bi limami an wuce shi da wasu rakoyi, to limami ya yi sujuda, ya zai yi shi mutumin? In dai kabli ce kenan kamun a yi sallama ake yin ta, kai har yanzu baka war limami ba, kana leƙe tare da shi. In yayi kabli kai mata kabli za ka yi tare da shi. In ya tashi ya salamci sannan ka rabu da shi za ka tashi. Amma in ya salamce kurun miƙa za ka yi. In yayi ba'adi ma kai sai ka ƙare za ka yi ba'adi. Wannan ita ce ka'ida. In kabli ne wanda ake kamun sallama, kai ba za ka tashi ba, bin shi za ka yi limami, don hanyar baka warware da limami ba. Amma da ya salamce kurin kai tashi za ka yi. In yayi ba'adi kai ba in ka ƙara sallah sai kai ba'adi insha Allah. Wannan shine. Alaikum salam Allah. Ai wannan sakacin yayi ya mana ce mace shekara 7 ta bar azumi bata rama shi ba malam, dan tana da juna biyu kuma duniya akwai malamai. Wannan sakaci ne malam, wannan sakaci ne. Yanzu nan ko da za ta ciyarwa ma ta linka ciyarwa, ta linka ciyarwa. In dai shekara na shekara ɗaya ne ta bari har shekara 7 bata biya shi, sauran ta yi su, to dole ta linka ciyarwa. Kamar in za ta ba da kwano 30 sai ta ba da ko 60 ko 90, don jinkirin da ta yi yana da yawa. La'alla Allah ya tausaya mata ya gafarta mata. Don haka kar ta yi sake da wannan lamarin tana wasa da shi. Shi addini ba a wasa da shi malam. Haula. Alaikum salam. Da wannan yake cewa sallama gariba ce, an barka da biyu, an barka da ɗaya, da ka zo ka samu biyu, yanzu na ƙarshen nan in ka tashi ya za ka yi? To na ƙarshen da ka samu guda biyun nan su ne haka na farko. Yanzu ka tashi naka na ƙarshen kamar yadda kake sallah kaɗai za ka kenan, za ka kawo Fatiha a sirrance sai ka yi sallah sai ka salamci. Wannan shine addaidai. Malikiyya ne suke bambanta su ce ramuwa ko wannan za ka yi, babu bambanci, duk abu ɗaya ne malam. Da qada da itmam duk Allah ya ce abu ɗaya ne malam. Amma su ce rama za ka yi ko cika za ka yi, la, wannan wani filosofi na malikiyya kenan. Abin da ka tarda na ƙarshe shine naka na farko. Yanzu abin da za ka yi raka ta ƙarshe kawai za ka kawo Fatiha da asirrance sai ka salamci. Allah samu gani. Wa alaikum salam. Da wanda yake ce mutum ne yana sallah, idan ya yi ruku'i saman gadon bayan shi duwawu yana bayyana, to wannan sallar shi ta rushe malam, dan rihe wannan gurin sharaɗi ne malam. Idan ya bayyana sallan ta rushe. Don haka wannan shine illan ƙananan kayan da ake sa, don mutum yana cikin haɗarin gaske malam. Sallah ba abun wasa ban ɗawa musulmi. In za ka yi ta ka kimtsa, abu ne mai tsada.
Ka kimtsa dan uwa, ka yi ta yanda Allah ya shar'anta, yanda Allah yake so. Amma wannan ƙananan ƙananan galibi mutum ya duka za ka gani gadon bayansa ya bayyana, duwawunsa sun bayyana. To wannan sharaɗi ne, dole sai an rihe shi. In kai sallah haka kamar mutum ne ya sallah baya da arwalla. Allah samu gane. Na kafara za ka yi na ka ciyar da musulmi 10, ka samu suka musu abinci mai kyau su ci su ƙoshi, ko dai ka musu tufa 10, ko ka yi azumin kwana 3. Allah baka zaɓi, ka zaɓi ɗaya daga cikin wannan guda. Wannan shine na rantsuwar ka kenan. Mutum in ya ce wallahi ba zan yi kaza ba, annabi ce in ka ga yin sa alheri ne ka yi shi, sai ka yi kafara. Wannan shine daidai insha Allah. Ko ka ce wallahi ba zan ma wannan magana ba, da ya zo sai ka mishi magana, ka ga dacewar ka mishi magana, kafara za ka yi. Ma ka ciyar da musulmi 10, ko ka tufatar da 10, ko ka yi azumin kwana 3. Duk wanda kai kenan ka sauke nauyin da hau kanka. Allah samu gane. Wa alaikum salam da wanda yake cewa wani tasin da ake yi a likita, idan aka ga matan zaka aure akwai wani kalan emasin da kuke da shi, yaran kuka haife su ba sa samun lafiya kullum. Shin yanzu wannan yana iya sa mutum ya daina? Eh to, idan likitoci ƙwararru suka yi bincike suka ga abun haka zai haifar, kenan ka nisance wannan lamarin zai fi alheri. Duk da cewa abun ba 100% wajen gaskiya ta abun kuma su kuskure ma haka ɗin ba, amma da za ka nisance shi abu ne mai kyau. Amma da za ka tawakkal da Allah kuma ka yi, kuma sai gani abun ya bado saɓanin haka. Don bincike na ɗan adam ba kullum ba ne yake ba da yanda natijar yanda take ba. Wata rana za ka gani sun tafka kuskure, wata rana kuma idan kuka yi aure da izinin Allah, Allah sai ya kawar da cututtukar, sai ga kuma a yi hudiya lafiyayyu. Amma to idan ka kauce da ma irin wannan abin zai fi alheri, amma kuma in ka sa kanka ma ciki babu illa insha Allah, sai ka dogara akan Allah, la'alla Allah zai tafiyar da shi in aka dage da addu'a insha Allah.